دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikon aya ta 23 a cikin suratul Ra'd. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ula'ika lahum uqbad dar. Wa anfaqu, kuma suke ciyarwa, suke kashewa, suke bayarwa, suke kyautarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi. Kaga wata rahamar Allah, kaga wani jin kai na Allah. Shi ya baka dukkanin dukiyar, amma sai ce ka ɗebi wani kaso ba duka ba. Mimma razaqnahum, daga wani sashi na abin da muka azurta su da shi. Sannan suke ciyarwa sirran, a ɓoye, wa alaniya, da kuma a bayyane. Abin da ake nufi da wannan, ya ƴan uwa, mu zama masu kyauta, mu zama masu alheri, mu zama masu sadaka, mu zama masu taimakon marasa shi, taimakon gajiyayyu, taimakon marayu, taimakon dukkanin wani mabuƙaci. To sannan taimakon nan in ta kama a buƙatance mu yi shi a bayyane, in ta kama a buƙatance a wajen a ɓoye mu ɓoye, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar haka. Akwai taimakon da ana buƙatar a bayyana, akwai taimakon da babu buƙatar sai an bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Idan kuka bayyanar da sadaka, in dai kun yi dan Allah, madalla da haka. Bayyanarwa ba za ta cutar ba matuƙar an kiyaye ka'idar ikhlasi dai dan Allah. Wa in tukhfuha, amma in kuka yi a ɓoye, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba wa talakawa mabukata inda ya cancanta a bayar, fa huwa khairul lakum, wannan kuma alheri ne a tattare da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar da babu inuwa sai inuwa al'arshi. Daga cikin mutumin bakwai ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqa, ya ɗauki sadaka ya bayar, ko ya ɗauki kyauta ya bayar, ko ya wani abu na bajinta na sada zumunci ga wani mabuƙaci ko wani makusanci. To amma fa akhfaha, sai yayi a ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, saboda matuƙar ɓoyewar har sai da ta kai wai hagu ma bata san me ba dama ta bayar ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Hagu ba ta sanin me dama take bayarwa, domin baya daga cikin ɗabi'ar hagu sani. To amma wannan kaiwa matuƙa ne wajen nuna maka in za ka yi aikin alheri ka ɓoye, ba sai matarka ta sani ba, in dai abin da ba buƙatar ta sani ne, ba sai 'ya'yanka sun sani ba, ba sai sakatarenka ya sani ba, ba sai kowa naka ya sani ba, ka yi a ɓoye. Wannan zai taimaka wa ikhlasinka, zai taimaka wa yinka dan Allah, zai taimaka maka wajen ka yaƙi shaiɗan da zuciya da riya. To lallai haƙiƙa waɗanda suke wannan Allah Maɗaukakin sarki yana son su. Kuma ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, irin bayin da in an musu mummuna su kuma sai su yi kyakkyawa, ba sa rama mummuna ga wanda ya cutar da su, ba sa yin kayan itace ga wanda ya musu kayan kara, ba a yi musu allura su kuma su yi garma, saboda haƙuri da juriya da neman lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu a cikin su. Ubangiji ya ce ula'ika lahum uqbad dar, irin waɗannan bayi suna da gidan ƙarshe, shine gidan dawwama, gidan aljanna. Allah ka samu a cikin su da rahamarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم